So ai shi Abdullahi Abbas uba ne na kowa a Gwale, ba ma kuma a Gwale ba, har a jihar Kano baki ɗaya. In dai ɗan siyasa ne kai a ƙarƙashin sa kake, baka ganin irin abin da ake na siyasa yanzu a social media nan gabaki ɗaya? Idan ka buɗa ta, wa za ka gani? Ɗan baban Gawuna ne da Kilishi, su biyu ne suke motsi. Duk jihar Kano a APC ba wani gida da yake tsalle yake motsi kamar su.
Ina ka manta da Kwankwasiyar?
To Kwankwasiya su waye a ciki?
Ana ganin sun fi kowa matasa masu fitowa su kare tsarin tafiyarsa ba.
Eh to, na ga wani mutum ma kun ɗora shi akan wannan kujerar da nake zaune, wanda na tabbatar da cewar ya ƙoshi da abinci, amma dai wannan bai ƙoshi da hankali ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mai magana Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Sardaunan Gwale.
Me ke tafa da kai, Malam Sardaunan Gwale?
Yawwa, abin da ke tafa da ni shine na zo na wayar da kan wasu 'yan Kwankwasiya da suke ta budin-budin a rediyo, suke ta kame-kame. Na ji su kullum idan ka kunna rediyo ko ka buɗe shafinka na Facebook, sai dai ka ga ana ta tafka-tafka. Domin wannan kantoman da ake magana a kai ba wai wani abu ne ijaza musu wannan matsaloli ba kamar alhakin mutum uku waɗanda suka zalunta a jihar Kano. Mutum na farko shine waɗanda ake ganin mu irin mu 'yan kasuwa kenan, waɗanda aka rushe wa shaguna da waɗanda sakamakon tsadar haya ta sa suke cikin wani yanayi, wasu ma suka haƙura suka bar shagunan suka tafi. Sai kuma alhakin wannan waliyin Allahn da suka taɓa, ɗan sarki jikan sarki, domin mutum ne shi wanda duk ɗan siyasar da ke cikin birni da kewaye baki ɗaya, babu wani ɗan siyasa da ba shi yake bin magoya bayansa bashi ba, su suke bin sa bashi ba, sai Abdullahi Abbas.
Idan ka ce 'yan kasuwa ga abin da gwamnatin ta musu na rushe musu inda suke cin abinci, shi kuma ɗan sarkin me aka masa?
Yawwa, alhamdulillah, ɗan sarki da farko dai mu ba a gidan ɗan sarki muke ba, kuma ni ɗan sarki a yanzu idan ka tsaye da shi ka ce wane ne Sardaunan Gwale, bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, idan ba irin waɗannan kafafen da na yi magana a wancan lokutan, idan ƙila ya gani ya gani ba. Amma muna Gwale muna ganin irin alkhairai da ibi mutane kala-kala yi musu, ya taimaki 'yan Kwankwasiya, ya taimaki 'yan Gandujiya. Amma babban zalunci da suke masa shine, na farko suna cewa yana tara 'yan daba, na biyu suna cewa ɗan sarki ya sai Hasiya Bayero, ɗan sarki ya lalata siyasar jihar Kano, wanda kuma idan ka kalli siyasar nan a yadda ake tafiya, ba wanda ya lalata siyasar jihar Kano kamar Madugu, domin shi ya fara mai da ita sarauta, yake umarni, yake nuna ba wanda ya isa, idan ya zauna akan kujera ba wanda ya isa ya zauna, sai dai ya zauna a ƙasa. Amma ɗan sarki duk wanda ya je gabansa zaka tarar da shi da yaransa wasa suke da dariya.
Amma ka ce ɗan sarkin ya taimaki Kwankwasiya, ya taimaki Gandujiya, amma ban ji ka ce ya taimaki tsagin daga fito ba, ma'ana 'yan gidan Sardaunan Kano. Ko baya sa ku a cikin lamarin nasa ta fannin taimaka muku ne ko yaya?
To ai da a ce ba ma ya taimakon mu, ni yanzu ka ji ne maka wannan bayanin? Ai akwai 'yan gidan Shekarau da dama irin su jagoran mu Umaru masu matukar. Yanzu kai duk Gwale ga baki ɗayanta ka ɗauko matasa irin su Umaru, irin su Naziru, Malam Naziru ya sayyadi, ka kalli irin waɗannan dattijan ka ce daga gidan Malam Abdullahi Abbas bai taimaki mutane ba. Shi kansa kashe kobo da aka yi shugaban jam'iyya daga gidan malam yake.
Bahaushe ya ce idan ka ga kare na sansana takalmi da alama ɗauka zai, me yasa ba za ku koma APC nan duka ku haɗu ku ba ta ci gaban da ake fata ba?
Ai duk inda uba na ƙwarai iki, ko a ina ike, sai mun yabe shi, domin ɗan sarki ya kai. Muna kallo a wannan lokacin da ake wannan turka-turka ta siyasa, ake wannan bundun-bundun ɗin, haka aka tara matasa aka ce su tafi ciranci su je gidan Abdullahi Abbas abin da za su. Amma Abdullahi Abbas kafin jami'an tsaro ma su zo, yaran unguwa sun fito sun yi kaca-kaca da waɗannan yara, sun kora su, ba su samu nasarar ɓata masa wani abu ƙwaya ɗaya ba. So wannan abun shine zai sa ka tabbatar da cewar wannan mutum ne wanda yana zaune da kowa da kowa a unguwarsa lafiya. Sannan kuma in ƙara maka da wani abu, ka fatina duk jihar Kano gabaki ɗaya bayan Abdullahi Abbas ba wanda aka fara mukami a federal, shine mukamin farko.
Me yasa ba za ku mara mai baya ba? Ana ganin cewar tsagin da kake, ma'ana gidan Sardaunan Kano, kwata-kwata ba a shiga sai fita. Kai me sa kake ci gaba da zama a gidan har
Ai shi gidan Shekarau tsundum iki. Ai dan aljannar siyasa ne shi. Yau ka ji dan Kwankwasiya ya fito yana bumbumi ya tafi gidan malam zashi, gobe ka ji dan APC ya ce gidan malam. Balantana dama mu aƙida ita ce muke tare da ita. Idan aƙida ta yi daidai da irin tafiyar da muka fito daga ciki, in dai ta daidai da irin tamu, to insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu zo mu ga mun haɗa hanya da kai mun tafi tare.
Za a ce kana tafka kana warwara, ka gama yaban tsarin tafikarwar Abdullahi Abbas, kuma yanzu kana magana idan tafiya ta muku za ku shiga, idan ba ta muku ba za ku shiga ba. Me yasa ba za ka koma tsagin Abdullahi Abbas ɗin ba duka ɗin gurgur?
So ai shi Abdullahi Abbas uba ne na kowa a Gwale, ba ma kuma a Gwale ba, har a jihar Kano baki ɗaya. In dai ɗan siyasa ne kai a ƙarƙashin sa kake, baka ganin irin abin da ake na siyasa yanzu a social media nan gabaki ɗaya? Idan ka buɗa ta, wa za ka gani? Ɗan baban Gawuna ne da Kilishi, su biyu ne suke motsi. Duk jihar Kano a APC ba wani gida da yake tsalle yake motsi kamar su.
Ina ka manta da Kwankwasiyar?
To Kwankwasiya su waye a ciki?
Ana ganin sun fi kowa matasa masu fitowa su kare tsarin tafiyarsa ba.
Eh to na ga wani mutum ma kun ɗora shi akan wannan kujerar da nake zaune, wanda na tabbatar da cewar ya ƙoshi da abinci, amma dai wannan bai ƙoshi da hankali ba. Domin mutumin da i fito ike cewa za a yi kawalci a Kano, ike rantsa-rantsa da cewa wai ya tabbatar da cewar Abba ya fi Nasiru imani. Wannan mutum in ka kalle shi, ni abin yana bani mamaki.
Dan ya faɗi gaskiya?
A'a, ya kamata ku kanku 'yan jarida ku dinga dubawa. Bai kamata a ce mutanen da za su dinga shigowa gidan wannan rediyon ba za ku tantance mutanen da suke fitowa su yi bayani irin wanda suke bayaninsa a yadda suke mutane, da kuma waɗanda sai sun watsa rimarimansa za su shigo su yi abin da za su yi.
Ai ka bari al'umma su riƙa dubawa, duba da baka ji wani ya soke shi daga cikin waɗanda suka saurare shi na cewar ya faɗa abin da bai kamata ba.
Ai wakila, ai mu ne wakilan al'umma. Suka kuma ta nawa? Yana magana cewar wai mutane wani ya zo daga na faɗa local gamma. Ai ɗan na faɗa ɗan Najeriya ne. Yanzu waccan cakwaikwaiwar ta fage wadda muka zunguro shekarta, kana kallo me bata faɗa ba? Daga ina take? Ba daga Ghana take ba?
Amma dai a jihar Kano take, kuma a jihar Kano ta yi zaɓe.
To da take a jihar Kano, me waye ba ta izini na ta yi zaɓe?
Tana da 'yancin da za ta yi magana kuma ta zaɓa abin da take.
To kuma shi da yake wannan ihu da ya fito daga Madala, ka zo kana ihu ka ce kai ɗan Dala ne, kai duk waɗanda suka zo suke wannan surutun baƙi. Mu ne 'yan cikin Kano, mu ne 'yan asalin garin Kano, baka isa kai mana gori ba.
Ma cewa aka yi fada na tushen birni.
Eh, haka yake, amma ga wanda yake ɗan asalin Dala, ba ka ganin cewar yarinya da aka kamo ta nan Nana Yola da ta zo tana surutu za ta saka bam, za ta duk wannan fashe-fashen da za ta yi, ashe daga Adamawa take? Ba 'yan Kano bace ba. Ƙarshe kuma shi da yake wannan shirman a matsayinsa na mutum mai furfura, kamar dattijo, kamar mutumin arziki, a haka dai gashi nan gashi nan wani irin mutum. Ni zan ba shi assignment ije Dala ya zauna, duk dattijai irinsa idan ya tara mutum 100, ina ba da wannan assignment ɗin, inda ya samu mutum, idan ya samu mutum 20 a cikin 100 suna yin Kwankwasiya wanda suka yi shekaru irin nasa, ni na haƙura ya zo ya samun jar hula.
A yance Kwankwasiya gwagwarmaya ce, sai wanda ya jure kuma ya zai iya harkar yaƙin ƙwatar wa talaka 'yanci ne.
Sa gaya mana gwagwarmaya, ina wani talaka da ake nema wa 'yanci? Kana maganar talaka, ka je ka samu mutum sama da 5,000 a filin Idi, ka rushe musu shaguna, daga masu wankin babur zuwa masu fakin, duk ka kore su, ka ce wai saboda ka shuka bishiya ba su da wani amfani. Ina wani 'yanci a wannan gurin? Ai ba magana ka samar wa talaka 'yanci ba ne, magana ce ta rushe wa talaka 'yancinsa da ike da shi na neman halaliyarsa.
Ko fa dama 'yan gidan malam an ce duk abin da Kwankwasiya za ta yi ko na daidai ne ba kwa fitowa ku faɗa ba.
Ba maganar abin da
abubuwan alherin da ya yi a ɓangaren ilimi da kuma harkar auren zaura da sauransu duk ba gani ba.
To bari in gaya maka wani abu. Shi da yake Dala, Ganduje ya ɗauko gada, ka kalle ta daga Kurna, wadda aka yi ramin ƙasa mai guda huɗu wanda aka ɗauke shi a daidai ƙofar ruwa. Ganduje ya ɗauko titi na ɗan Dinshi ya fitar da shi. Ganduje ya ɗauki titin ƙofar Dawanau ya gyara shi. Amma yau su a Kwankwasiya da suka zo me suke yi? Sai amma magana zai ga ana cewa muna can mun fashe daɓai. To sai kai fashe titin daɓai, yaushe ka fashe titin daɓan? Kuma magana da nake so in ƙara jaddada maka, idan shi ya isa ije isa ba mai gidansa Rabi'u Kwankwaso ya gaya masa cewar ko Abba Gida Gida daga yau su gaya masa ba sa buƙatar baƙo ya ƙara zaɓar su, ya ga zai ci Dala.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine muna kira ga matasa, musamman 'yan jam'iyyar APC, su kwantar da hankalinsu su kuma sai rigunansu waɗanda za mu fito mu walima ta murnar cin zaɓe na Nasiru Gawuna.
Kana PDP gidan malam, ina kai ina fita kai murna idan APC ta nasara wai.
Ha? Ya za ka ce ba zan murna ba? Abu na farko dai, ita siyasar nan da ake yin ta siyasa ce ake ta lissafi. PDP nan da muke yi, ai Bashir sanata a PDP iki. Yau ba shine kwamishina, ba shine wanda suka bawa wannan ɗin gidan gwamnati ba. Duk wayannan mutanen da kake magana, wayanda za ka yi magana su na 'yan Kwankwasiya da dama ba daga PDP suka haƙura suka zauna suka yaƙe mu ba kuma suka sake da a cikinta. Wannan maganar da kake yi, ni ina gaya maka babban abin da ya fi ɓata min rai a wannan lokutan abu guda uku ne. A yi haƙuri duk da ka ce in gaya ma saƙona na ƙarshe. Ita waccan cakwaikwaiwa ta Fage, waccan a'i ta Fage da ta zo take ta surutun cewar shi Abba Gida Gida bai kamata ma a ce izo ya rushe mana, ya rushe gurare da kansa ba, bai kamata ya wahal da kuɗin gwamnati ba ya sa gireda ta yi rusau. Dama ina zaune ina jiran ranar da Allah zai sa aya ta sauka a kanta, kuma ta sauka. Domin wani malami ya gaya mata duk ranar da kika zo kike munna da zalunci, kika yi farin ciki da zalunci, to ki sani kina zaune wallahi tallahi sai kin yi kuka na neman adalci kuma ki neme shi ki rasa. Wannan ina kallon wani babban Alhaji Sagagiwa ya taho da takardu. Ko ni yanzu na ga dama ba zan ɗauko takarda a Freedom ba. Yanzu yau ɗan sahun jihar Kano duk wannan kokawar da ake da 'yan ɗan sahu, in suka fito suka gaya ma abin da yasa ba sa son Ganduje ko APC, me suke magana akai? Naira ɗari ɗari da aka sa musu ta haraji. To yau don an sa naira ɗari ɗari an musu titi, an musu gadoji, duk su hausi yawo babu inda za su abin nan, sun yi complain. Sai mu da muke da kantina, wanda muke 'yan kasuwa, gwamnatin nan taimaka mata muke, mu biya haraji na federal, mu biya na state, mu ne za a riƙa kallo ana gaya irin wannan maganar. Wayannan 'yan tafka tafkan, ina kallon wani ma da ya gaya masa nan saboda ya riga ya watsa rumadumansa ko buɗe idanu baya, wanda wai ga babansa, na san sunan mahaifinsa ba zai huce Abdullahi ko Muhammadu ba, amma ya ɗauke wannan sunan isa babansa Obasanjo. To wannan menene a ciki? Duk mutumin da yake da suna babansa yana da suna Muhammadu kuma ya mai da sunan ubansa Obasanjo, to menene dan ya fito ya zagi wani? Wannan ba wani abu ba ne ba. Dan haka ni ina gaya maka, mu 'yan gidan malam muna goyon baya, ba da yawun malam ba, da yawuna ni Sardaunan Gwale. Ina goyon bayan Nasiru Yusuf Gawuna da Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, kuma ina roƙon Allah ya ƙara bashi nasara.